أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد عين الرحمة وآية الرسالة، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan safiya, kuma a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda yake zuwa kowace safiya a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'id Da'watil Muhammadiyya. A yau muna ɗauke da baituka da suka shafi wato nasihohi da kuma tsoratarwa game da halin da wannan zamani namu yake ciki. Muna fatan waɗannan baituka su zamo wasu ababe da za su ƙara jawo hankulanmu zuwa gane abin da muke ciki na haɗarin rayuwa da kuma ƙoƙarin dagewa wajen nema wa kanmu mafita ta hanyar gyara ayyukanmu da kuma addu'o'i yau da gobe. Wannan baituka sun zo ne daga gurin mawaƙa guda biyu duka na waɗannan zamani. Mawaƙin farko yana cewa: Ajaban lihazal hiqdi yajri mislama yajri sadidun fil qulubi wa qaru. Ya asra ilhadil uquli laqad jara bika fi dariqil mubiqati wa qaru qitaru. Ya asra ilhadil qulubi laqad jara bika fi dariqil mubiqati qitaru. Qarabat khutaka minan nihayati fantabih, falarubbama tatahaddamul aswaru. Inni aqulu waliddumu'i hikayatun an misliha tatahaddasul amdaru. Mawaƙi na biyu yana cewa: Qulibat mafahimul hayati wa buddilat wa taghayyarat fi asrinal ashiya'u. Fasidqu jahlun wal wafa'u sadhajatun wal makru aqlun wal khida'u dhaka'u. Law kana yantiqu dha zamanu laqalaha antum alayya musibatun wa bala'u. Abinda mawaƙan nan suke faɗa shine ajaban lihazal hiqdi, ya ce abin mamaki da wannan irin hiqidu, wato riƙo da ƙunci da hassada a cikin zukatan mutane a yanzu. Yajri, wanda yake gudana, misla ma yajri sadidun fil qulubi wa qaru, kamar yanda a ce maka ɗiwa ne ko ruwan ciwo ne mai tsanani yake gudana a cikin zukatan mutane. Yace ya asra ilhadil uquli, ya wannan zamani, kaicin wannan zamani wanda ake brainwashing ɗin ƙwaƙwalen mutane, ake juya ƙwaƙwalwan mutane. Yace laqad jara bika, haƙiƙa, laqad jara bika qidarun, haƙiƙa jirgin ƙasa yana gudu da kai, fi ɗariƙil mubiqati, akan tafarki, akan hanya na halakar da mutane da bayin Allah. Yace to ka sani qarubat khutaka, to fa ƙarshen tafiyanka, takunka ɗis, ɗis, ɗis ɗaya da kake yi ya fa zo ƙarshe, ya kusa. Qarubat khutaka minan nihayati fantabih, wallahi takunka kai zamani, tafiyarka ta kusan ƙarshe, fantabih, domin haka ka lura. Malam yana magana da zamani, amma zamani baya magana. An san da cewa mu da mutanen zamanin ake magana. Yace fantabih, ka lura, falarubbama tatahaddamul aswaru, domin yanzu za ta iya yiwuwa ana zaune a fara ganin gidaje da benaye suna rushewa. Yawma nadwi sama a kaɗayi sijilli lil kitabi kenan. Ranan da za a naɗe ƙasa, ka ga an ce za a naɗe ƙasa, komai da yake kanta zai rushe kenan ko? Za a rusa duk wani abin da yake kan ƙasa. Yace inni aqulu, ni ina faɗan wannan magana, waliddumu'i hikayatun, hawayen da ke fita da idona yana ɗauke da wata ƙissa, wanda wannan ƙissan an mithliha ta tahaddasul amdaru, labarai ne da irin ruwa na ɗufana da ruwa na da ya halakar da mutane daban-daban, yana tafe da irin waɗannan labaran. Falatara illa masakinaha, illa masakinaha, cewa kamar yadda Allah yake faɗa a Qur'ani, in Allah ya tashi ya tafiyar da mutane, to sai kaga babu komai sai gurbin gidajen zamansu da da suke zaunawa. Allah ya tafiyar da su saboda sabon Allah ya yi yawa. Kuma ba dan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, irin barnan da ake yi a wannan zamanin, ko taɓa darajar manzo Allah kaɗai ta isa ta sa Allah ya tafiyar da mu gaba ɗaya.
The only thing dai, Allah ya yi wa manzo Allah alƙawari, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya yi wa manzo Allah alƙawari al'ummanka ba zai halakar da su ba matuƙar kana cikin su ana riƙe da soyayyarka, kuma matuƙar suna yin istighfari, Allah ba zai halakar da mu ba. Allah ka ƙara sa mu ci arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mawaƙi na biyu ci gaba da cewa qulibat mafahimul hayati wa buddilat. Yace a yanzu a rayuwar da muke ciki an jirkita, an juya rayuwar, fahimtoci da ake yi wa rayuwa, wa buddilat, an caccanja su, wa taghayyarat fi asrina al-ashiya'u, duka abubuwa sun caccanja a zamaninmu. Kamar ka tambayi mawaƙin, to menene canjin, menene aka jujjuya din? Yace fasidqu jahalun. Yanzu in ka zamo kai mai yawan faɗan gaskiya ne, sai a ringa siffanta ka da jahilci. In za ka faɗi gaskiya akan kowane lamari, ka ce kai iya akan bakin gaskiya za ka tsaya, to za a ce kai jahili ne. Wal wafa'u sazajatun. Ka zamo kuma in har ka yi magana kai sai ka cika dole. In ka faɗi alƙawari, in ka ce zan yi abu kaza lokaci kaza, ko in na yi abu kaza za a yi kaza, to sai a zamo ana siffanta ka da sazaja, ita ce naivety, a ce kai naive ne, mutum ne wanda bai da cikakken wayewa ko bai da ƙarfin zuciya, something like that, tunda ba za ka iya yin ƙarya ka yi alƙawari ka fasa ba. Ya ce wal makru aqlun. Ka zamo kuma mai iya makirci. To ka iya ƙullace-ƙullace na siyasa, ka haɗa wannan da wancan, ka haɗa wancan makircin da wancan, to sai a ce maka kana da hankali, ai wane mai hankali ne. Wal khida'u sazajatun. In ka zamo za ka iya yaudaran wannan, ka yaudari wannan a lokaci guda, sai a ce wane mai kaifin ƙwaƙwalwa ne, he is clever, he is brilliant, yana da basira saboda zai iya yaudaran wannan, yaudari wannan. Ya ce to law kana yandiqu zamanu, wallahi da a ce wannan zamani da muke ciki zai iya buɗan baki ya yi magana. Shi yasa na ce muku malam yana magana da zamani ne, amma kuma yana nufin mutanen da suke rayuwa a zamanin. Ya ce law kana yandiqu zamanu laqala hada, a ce wannan zamani da muke ciki zai iya buɗan baki ya yi magana, da ya ce antum alayya musibatun wa bala'u. Kai ni ku waɗannan 'ya'yan adam da kuke rayuwa a kaina a cikin wannan zamani a cikina, wallahi ku musiba ne a gare ni da bala'i, saboda irin munanan ɗabi'u namu da sauransu. Da wannan muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki in ya bayyana mana kuskurenmu, kamar yadda addu'ar manzo Allah ta gudana, Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu, warzuqna ittiba'ahu, wa arinal baɗila baɗilan warzuqna ijtinabahu. Ya Allah, ka nuna mana abin da yake gaskiya mu fahimce shi a gaskiya, kuma ka ba mu ikon bin shi, ka kuma nuna mana ƙarya mu fahimce ta a ƙarya, kuma ka mana izini, ka ba mu dama mu nisance ta. Da wannan addu'a ta manzo Allah muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon kauce musibin wannan zamani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Sai gobe in Allah ya kai mu.